Shugaban Amurka fa Donald Trump bai haƙura ba, ya jaddada cewar tabbas sai ya ɗauki matakin dakatar da kisan kiyashin da ake wa Kiristoci a Najeriya. Kamar yadda idon ku yake gane muku cikin wannan faifan bidiyon da Trump ɗin ya wallafa shi a shafinsa na sada zumunta a sassafiyar wannan rana ta ranar Alhamis 6 ga watan 11 na shekarar 2025, ya jaddada cewar wannan mummunan kisan kiyashin da 'yan ta'addan Musulunci suke yi a Najeriya suke wa Kiristoci, to dole sai an tsaye da shi, sai kuma an taƙaita shi. Wanda har ma ya wakilta 'yan majalisunsa ƙwaya biyu, na shugaban kwamitin kasafin kuɗi na majalisar da kuma guda daga cikin 'yan majalisar, wato Relco da kuma Tim, don su ƙara bincikawa su tabbatar masa su kuma miƙa masa rahoto.
Christianity is facing an existential threat in Nigeria. Thousands and thousands of Christians are being killed. Radical
Kamar yadda kuka ji, yana mai bayyana cewar tabbas kisan kiyashi da ake yi wa Najeriya sai ya dakatar da shi, sai kuma ya kawo ƙarshen sa. Ba za su taɓa zuba ido 'yan ta'adda a Najeriya suna yi wa Kiristoci irin wannan mummunan kisan kiyashi ba.
Versus 4,476 worldwide. What horrible numbers.
Don haka ya naɗa waɗancan 'yan majalisu wakilai da su yi bincike cikin hanzari su kuma ƙoƙarin gabatar masa da binciken da suka yi ba tare da ɓata lokaci ba.
Back to me. And I mean like immediately. The United States
Kamar yadda kuka ji daga bakin Trump kenan, duk da irin gargaɗi da ƙasar China ta yi masa da ƙoƙarin fahimtar da shi cewar wannan al'amarin cikin gida ne a Najeriya, babu buƙatar ya sa baki, da kuma wadarai da wasu daga cikin ƙungiyoyi a duniya suka fara yi zuwa yanzu kan shirin sa ko kuma yunƙurin nasa na yi wa Najeriya barazanar ɗaukar matakin ƙarfin soji na zarginsa cewar ana kashe Kiristoci. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.